الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha. Yau 13 ga watan Rajab, hijiran Manzo, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shekara 1441, wanda ya zo ɗaya da 8 ga watan March, shekara 2020, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Kai tsaye daga masallacin NNPC Quarters, Senior Wing, birnin tarayya Abuja, Area 11. Wannan shine zai kasance darasinmu na 82 a cikin wannan littafin, darasi na 82. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, kuma ya sa mu yi saboda shi. Idan ba mu manta ba, muna magana ne akan maratibuddin. Mun yi magana akan al'islamu da arkan na musulunci guda biyar. Mun yi magana akan al'imanu da arkanul iman guda shida. Muna kan magana ne akan martaba na uku, shine al-ihsan, shine kyautatawa. Mun ji fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ihsani a cikin hadithin da yake cikin Sahih Muslim, hadithin Umar bin Khattab, wanda aka fi sani da hadithin Jibril alaihi salam. Shi kuma al-ihsani rukuni guda aggarai, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana shi da abin da muka yi a karatu na baya. To, za mu ci gaba da bayani ƙarƙashin al-ihsanu, saboda shine yake wato mafi darajan matsayin da mutum zai samu in dai sunan shi musulmi. Babu matsayin da ya ɗara wannan matsayin, wato shine daraja na kololuwa da mutum yake iya samu a matsayinsa na musulmi mai girma kenan. Fal ihsanu fi ibadati Allah ta'ala yantazimu jami'u ma'anil ihsani. A cikin littafin ku za ku ga ya ce ihsani, to amma muna bukatan mu yi bayani ne tafsilan, keke da keke, ƙarƙashin mi ake nufi da ihsani, saboda mu tashi mu amfana da abin da ake nufi da ihsani har mu yi ƙoƙarin mu samu wannan matsayin. Amma da za mu ce muku kawai martaba na uku al-ihsani, sai mu shiga sabon karatu, ba za mu fa'idantu ba. Kuma karatu saboda amfana ne, mutum ya gane kuma ya samu daman da zai yi aiki da abin da aka karantar na karatu. Saboda haka, bayani game da abin da ake ce ma ihsani a Hausance, za ka ji mutum ya ce, "Kai masa ihsani mana." In mutum ya je kasuwa sayan abu, sai ce, "Kai min ihsani mana," wato ka ɗan gyara mun mana, ka kyautata min. To, mun ji kyautatawa. To, fal ihsanu fi ibadati Allah ta'ala yantazimu jami'u ma'anil ihsan. Idan aka ce ihsani, kyautatawa, to idan aka faɗe shi a cikin bauta wa Allah Madaukakin Sarki, to wannan ya ƙunshi duk wani ma'ana na ihsani da ka sani. Ihsani akwai ma'anoni da yawa. Akwai ziyada, ka yi ƙari akan abin da ake buƙata. Wannan abin 1000 ne, amma sai ka ba wa wanda ka saya abin a hannun shi, sai ka ba shi 1500. E, ka san 1000 ne, amma so kake riban shi ya bunƙasa, sai ka ba shi 1500. Kaga ihsani kenan, ka ƙara akan abin da ake buƙata, ziyada. Kaga yana ɗaukan ma'anan kyautatawa, shine mai ihsani, yana ɗaukan wannan ma'anar. To idan aka ce al-ihsanu, aka hada shi da me? Aka hada shi da ibada, bautan Allah Madaukakin Sarki, wato bauta wa Allah da bayi suke yi, to ya ƙunshi duk Dukkanin ma'anonin da ihsani yake badawa. Ina fata mun gane. Wa huwa a'la maqamatil ibada, shine mafi wato daraja, mafi girman, mafi kololuwan menene? Maƙami na ibada. Ibada yana da makami, akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. To ihsani shine a'ala, shine mafi wato kololuwan ibada, makami da ibada yake da. Wa ajallaha. Fal maqamul awwal, maqami na farko, huwa maqamul Islam, shine wato martaba na Islam. Mun ji maganan menene ake nufi da musulunci da rukunan a karatunmu na baya. Wal maqamu thani, maqami na biyu, huwa maqamul iman, shine na imani. Mun ji me ake nufi da imani da rukunan imani guda shida. Wal maqamu thalith, maqami na uku, huwa maqamul ihsan, shine na kyautatawa, na ihsani. Ina fata mun gane, shine na ihsani. Idza utlika ath-thana 'ala al-ihsan fa huwa shamilun li kulli ma yuta'abbad Allah azza wa jalla bil ihsan fihi. Kai tsaye idan ka je an yabawa ihsani, an kira ihsani a fuskar yabo, to fa huwa shamilun, wannan ya game, ya ƙunshi komai, li kulli ma yuta'abbad Allah azza wa jal bil ihsani fihi, na duk wani abin da ake bauta wa Allah na kyautatawa a cikin wannan ibada. To idan aka yabawa, aka kira ihsani da yabo, bara mu gane. Fa yakunu al ihsan fil ibadati al qasira. Akwai abin da ake ce ma al ibadatul qasira, su ne fardiyya kenan. Misali ka nawafil, kai sallan nafilan da za ka yi ka kyautata, kan nawafil, nafilfili na as-sawm was-sala, wannan kagan ihsani ne, ko ba haka ba ne? Azumi an daura maka kai azumi cikin watan Ramadan, amma wannan azumin da kake ranar Litinin da ranar Alhamis, da azumin da kake yi irin rana ita yau ayyamul bid, rana irin na yau haka 13, 14, 15, kaga wannan kyautatawa ne, tunda kaga ƙari ne akan abin da aka ɗaura maka na wajibi. Ramadan, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine azumin da aka wajabta maka kai. To yanzu da ka zo kake yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis da makamanciyan waɗannan, ihsani kenan, kyautatawa kenan. Kun gane? Al'ibadatul qasira fardiyya kenan. Wal muta'addiya ka it'amul ju'a, mai yunwa ka ciyar da wanda yake jin yunwa. Kaga wannan shi ma yana cikin ihsani, kyautatawa, ko ba haka ba ne? Yana cikin kyautatawa ka ciyar. Ai wanda aka ɗaura maka ka ciyar su da iyalanka ko, amma sai ga wani nan yana jin yunwa sai ka ciyar da shi, kaga ka kyautata kenan. Shi yasa a cikin suratul Dahar ko suratul Insan, Allah murkaki sarki, sura na 76, Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira. Kaga suna ciyar da abinci, arzikin da Allah marukakin sarki ya ba su suna ciyarwa. Wa yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan ma'ana biyu tafsir, akan san Allah marukakin sarki, ko kuma suna son wannan abincin da suke ciyarwa ma haka suke badawa su ciyar da talakawa. Miskinan wa yatiman wa asira, sai su ce innama nut'imukum liwajhillah. Kaga wannan ihsani ne, mu kawai muna ciyar da ku ne fa neman fuskar Allah marukakin sarki. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, wallahi ba ma nufin daga gare ku wani sakamako ko kuma wani an gode da abin da kai. Mu nufinmu muna yi ne domin muna neman fuskar Ubangijinmu ne, da kuma muna tsoron wani yini wanda azaban shi mai yaɗuwa ne, mustatira.
Kun gane magana na? To kaga yanzu nan sun ciyar ne domin Allah Madaukakin Sarki, ba dan ya zama wajibi a kansu su ciyar ba. Kaga wannan ya zama me? Ya zama shi ma ihsani. Ina fata mun gane. Wal ihsanu diddul isa'a. Didd shine opposite. To kyautatawa, menene opposite na kyautatawa? Rashin kyautatawa. Ba ku ji ba? Musi'us sala, wanda bai kyautata a sallarsa ba, Annabi ya ce ya koma ya sake sallah. Ka gan bai yi sallah yanda ya kamata ya yi sallah ba kenan. To ka ganin ihsani shi da ka kyautata, ka yi abu ta fuskar da ya kamata ka yi wannan abun. Kaga ya ɗauki ma'anar ihsani kenan. Sallah, an ce ka yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To kaga wannan in kai sallah yanda aka ce kai, ka kyautata. To yanzu idan kai ƙari ko kamar nafila ko extra aikin alkhairi, ko ba haka ba ne? Ai addu'a wal istiftah ba wajibi ba ne a cikin sallah. Zaka fara sallah sai ka buɗe da addu'a, ai ba wajibi ba ne. Amma kai sai kai wannan extra din, kaga ka kyautata kenan. Ka gane magana na? To wannan yanzu nan kaga kai da ka kyautata, kaga sallanka ba zai zo ɗaya da wanda bai aka ba. Kun gane magana na? To wannan shine opposite ɗin shi. Abin da yake saɓanin ihsani, kyautatawa, shine rashin kyautatawa, shine al-isa'a. Wa yutlaqu hadha al-lafz fi lisan al-arab ala ma'anayayn. Wannan akan harshen Larabawa, wannan kalmar ihsani yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Al-ma'ana al-awwal, ma'ana na farko, ihsani al-itqanu wal ijada. Shine al-itqan. Menene? Shine kyautatawa, shine al-itqan. Wal ijad shine ƙwarewa. Kun gane? Mutum ya ƙware a abin da yake, to kagan ya kyautata abin kenan. To a yaren Larabawa abin da ake ce ma ihsani yana ɗaukan ma'ana yin ma'anoni guda biyu. Na farko al-itqanu shine me? Shine kyautatawa. A cikin Qur'ani ai Allah Maɗaukaki Sarki ya faɗa haka. Allah ya ce suna Allahi allazi atqana kulla shay'in. Wannan shine sana'an Allah wanda ya kyautata kowane abu. Kun fahimci maganar? Kagan atqana, atqana shine kyautatawa. To wal ijada shine ƙwarewa. Wal ma'ana thani, ma'ana na biyu kuma fa, at-tafaddul wa ziyada, shine wato falala kenan ko, da kuma mai ziyada, ƙari, ƙari. Wato kagan za a iya cewa musulmai suna ɗara juna a falala kenan ko, wani ya fi wani falala. To kagan ihsani yana nufin wannan abin da ka yi, wanda ka yi ihsani a kan shi yana saman wanda wani ya yi bai kyautata kamar yadda ka kyautata ba. Kuma ziyada shine ƙari akan abin da wato ya zama wajibi a kanka. An kai ƙari akan shi, to wannan yana ɗaukar ma'anar ihsani. Qala Allah ta'ala, Allah Madaukakin Sarki yana cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah Madaukakin Sarki ce allazi ismul mausul. Allazi wane ne kenan? Allah Madaukakin Sarki. Ahsana kulla shay'in khalaqahu, ya ce wanda ya kyautata kowane abu, komai da Allah ya halitta shi, Allah ya kyautata shi. To kagan ahsana, ka kumanta ma'anan ihsani fa muke so mu fitar da fa, shine kyautatawa. To yanzu mun tafi Qur'ani, yanda Allah Madaukakin Sarki ya amfani da ma'anan ihsani din na ahsana, wanda ya kyautata dukkanin komai da ya halitta shi. A wani wajen, wannan a cikin Suratul Sajda ne, sura na 30 da nawa kenan? 31 ko biyu? Wanne ne Lukman? Wanne ne Sajda? Ahzab kuma shine 33. Fal ihsanu huna, abin da ake nufi da ihsani a nan shine me? Yufassirahu qawluhu ta'ala, shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Wannan Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, wanda ya kyautata komai ya halatta shi. To kana so ka san ma'anan ahsan a nan, ihsani a nan, sai mu tafi Suratul Naml, sura na 16, aya na 88.
Shine ayan da na ce Allah ya ce suna Allah alladhi atqana kulla shay'in, bisa sana'ar Allah wanda ya kyautata komai, kowane abu. To kaga wannan shi yake ba mu tafsirin mai ihsani. Kun ga a yaren Larabawa in suka ce ihsani yana ɗaukan ma'anan mai al-itqanu. To kaga wannan atqana, atqana kulla shay, shi ya fassara wancan ayan da yake cikin suratul Sajda. Kun gane ma'anar ihsani? Har yau dai muna cewa ihsani shine kyautatawa. Za mu ga misali a cikin ibada. Wa qawluhu, da faɗin Allah maɗaukaki sarki, allazi khalaqa fasawwa, a cikin Sabbi isma rabbikal a'la, ko ba ka ba ne? Allazi khalaqa fasawwa, me yake nufi? Ainihin Allah maɗaukaki sarki yana ce mana lallai ne Allah ya ce allazi khalaqa fasawwa, wanda yayi halitta sa'annan ya daidaita abin halitta. Allah ya daidaita abin halitta, shine fasawwa. Fasawwa, Allah ya daidaita halittar. Kai ba ga da Allah ya daidaita halittunmu ba? Baka gan komai na duniya da ka gani ba akan tsari ba? Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ba haka Allah ya faɗa cikin suratul Qamar ba? Kowane abu Allah ya ce mun halitta shi akan tsari. To allazi khalaqa fasawwa shine wanda ya halitta sa'annan ya daidaita abin halitta. Ka duba tsarin jikin mutum mana. Yanzu da za ka ɗauki zarto ka yanka jikin mutum gida biyu, abin da ka gani a nan shi za ka samu a nan. Ido ne a nan da hanci rami ɗaya nan, in ka zo nan gefe ido ne a nan, hanci rami ɗaya nan. Leɓen ma ga shi tsakiyar nan kana yanka shi daidai abin da yake nan gefe shi an nan gefe, haka ma nan ɗinka gibinka komai, kumatu nan, kumatu nan, kunne nan, kunne nan. An karaba kan gida biyu, abin da yake rabi nan shi yake rabi can. Jikin in karaba gida biyu, hannun da yake nan da kafa da cinya da yake nan shi aka ke samu a nan. Haka Allah ya tsara komai akan tsari. Sannan ka duba halittar sammai da ƙasai, ka duba perfection da precision na halittun Allah Maɗaukakin sarki. Ka duba yadda komai yake bin. Allah ya ce ya maida laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura, cikin suratul Furqan. Khilfatan, rana, dare da rana, Allah ya ce khilfatan, suna bin juna in succession, babu saɓani. Yakhlufu hadha min hadha, wannan ya ɗauka daga wannan, wannan ya succeeding wannan. Ka samu longer night, ka samu shorter day, ka samu shorter night, ka samu longer day. Wannan shine tsari na Allah Maɗaukakin sarki. To Allah da yi wannan tsarin shine ya ce alladhi khalaqa fasawwa. A wani waje Allah ya ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Lalle ne mun halitta mutum fi ahsani taqwim, fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun tsayuwa. Taqwim, tsayuwa, shine ba a ce ma ka tsayar da sallah ba, aqimis sala shine tsayuwa kenan ko taqwim, kyawun tsayuwa. Ka duba halittar mutum. Yanzu na gama gaya mana abin da yake a zahiri na halittar mu. To har yau dai ma'anan ahsan kenan shine kyautatawa. Na'am. Wallazi yuhsinu al'amal, duk mutumin da ya kyautata aiki, wallazi ya'ti bihi ala wajhi hasan, shine wanda ya zo da wannan aikin da ya yi ta fuskar ta kyawun fuska. Duk wanda aka ce madalla da aikinka, to ai ya kyautata aikin kenan yi. Wanda ya yi gini, ka zo ka leka ka ce madalla da wannan ginin, wanda ya gini ya kyautata aikinsa kenan. In bai kyautata aikin da ya ba, ginin ba zai maka kyau ba. To shine kyautatawa. Ko sallah ka yi, in ka kyautata ibadan da muke yi, idan muka kyautata, to ranar tashin kiyama Allah Maɗaukaki sarki zai ce da mu menene? Wa kana sa'ayukum mashkura. Madalla hoɓɓasan da kuka yi, Kokarin da kuka yi, endeavor ɗinku has been appreciated. Wa kana sa'ayukum mashkura. Sallan ga da kai ta yi, wallahi mun gode. Bai ƙara mana komai ba, ma mun gode saboda ka bauta mana. Allah bai bukatan ibadanmu. Wa kana sa'ayukum mashkura. To sai mutum ya kyautata abu kafin a yaba masa. Ai wanda ya zo ya yi abin da bai ga yanda ya kamata ya yi abin, kalli wanda ya yi sallah da bai kyautata sallansa ba, annabi ya yaba masa? Za mu ji. Wa hadha alwasf yasduqu ala ma'anayaini. Wannan siffan, wannan wato attribute din yana gaskatuwa ne akan fuskoki guda biyu. Fa yakunu al'amal, sai aiki ya kasance mutqanan, kyautatacce, an kyautata wannan aikin. Kun gane? Laisa fi isa'a, ba za ka samu a cikin wannan aikin cuwa-cuwa ba da rashin kyautatawa ba. Yanzu a Abuja dama characteristics na estates ɗin da ake samu a Abuja, sai ka gan wahalan famfo, me ake kiran wannan abun, plumbing problem, ko ba haka bane? Sai ka samu akwai plumbing issues. Yawanci estates da za a gina sai ka gan ba paying attention to misali plumbing, sai ka gan duk wanda ya saya sai an zo an yi ta gyara akan ruwan gida. To yanzu nan dan Allah, wannan yanzu nan kaga fi isa'a kenan, akwai rashin kyautatawa a cikin wannan aikin kenan. To kaga kai kuma musulmi, duk abin da aka ce ka kyautata, ka gane, na ibada fa muke magana tukunna, ballantana akan sauran abubuwan. Ba mu karanta hadithi ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi yanka, ka kyautata yankan naka. Hatta wajen yanka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyautata yankanka. Wannan shine ɗabi'ar musulmi. Duk abin da musulmi zai yi, to musulmi fa perfectionist ne fa. Musulmi fa a hakikanin tsarin musulunci, musulmi fa perfectionist ne. Amma saboda mun bar tsarin addini, yau wani sai ya zo da kwabansa, sai ya kwaba mana, yana mana kallon jahilai. Bayan can tsarin musulunci an ce mu kyautata duk abin da za mu yi. Ina fata mun gane. To wannan idan aka ce an kyautata abu, to yasduqu ala ma'anayin, duk abin da aka siffanta shi da kyautatuwa, to yana gaskata ma'anoni guda biyu. Na farko, fa yakuna al'amal, sai aikin ya kasance mutqanan, ya kyautatu, kyautatacce, laisa fi isa'a, babu wani cuwa-cuwa, babu wani rashin kyautatawa cikin aikin. Sallanka baka yin up down kiss the ground back to town, wannan sharp sharp din yar faki da ake yi, ko baka bane? Sallan tarawih yar faki, kafin ka san me ake. Alhaji, ba sunan garin ku fa na kirawa akan ka sa a Kano yar faki ake kiran sallah, wai a fakin, me ake kiran shi, mashin, a sa standard, kafin a fake mashin din limami ya gama sallama. Sharp sharp kenan ake kiran sallah. Kun gane magana na? Sai ya zama up down kiss the ground back to town, sharp sharp kenan. To kaga wannan bai kyautata sallarsa ba. Kun gane magana na? To da sauran ibadoji, sai mutum ya ce maka zai sauke Qur'ani watan Ramadan, amma ka ji yadda yake karatun Qur'ani, kai ka ce kawai wannan mutumin bai tsoron Allah. Qur'ani ne fa a gaban shi fa, amma wallahi ya isa a ce mashi kai baka tsoron Allah. Qur'ani fa yake karantawa, amma wallahi ya isa ka kalle shi ka ce wane, amma kai dai baka tsoron Allah. Ya za a yi kana juya maganganun Allah? Ka ga mutum yana furr, ina sauke Qur'ani, ai kwana 3 kenan na sauke Qur'ani. Sai ka gani bai kyautata karatunsa ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Muzammil Allah ya ce warattilil qur'ana tartila. Kun gane magana na? To ai wannan kyautatawa ne ai, shi ma shine da tajawidi, Qur'anin ka ya dan shashayi na Larabawa, ana dan jin ka ba wa kowane harafi makharijul huruf, komai yayi daidai. Kun gane magana na? To wannan fa kyautatawa fa, idan muka duba matsayin mu na musulmai, sai mu ga kyautatawa ya shiga komai, hatta maganarka da mutane, mu'amalanka da mutane, kamar yadda za mu ji misali. Wa yakunu fihi, abu na biyu, in aka ce abu ya kyautatu, yuhsinul amal, aiki kyautatacce, to Mun ji na farko ko za mu ce aikin na an kyautata shi, ba yi cuta a cikin shi ba. Wa yakunu fi ma'anar takmil, kuma sai ya kasance a cikin wannan abin da aka ce an kyautata shi akwai ma'anan abin da ake ce mai takmil. At-takmilu shine mai cikawa, an cika wannan abin, ba yi cuwa-cuwa ba, an cika shi. Wat-tatmim shine mai kammalawa, ba yi shi afwe ba, an kammala wannan aikin. Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaikum. To ka gani ko Allah ya magana akan kammalawa da kuma akan me? Akan cikawa. To duk aikin da aka ce an kyautata shi, wallahi mutum ya kyautata sallansa, to ya cika sallansa, ya ba wa duk wani rukun daga cikin arkan na sallah da sharaɗin sallah da wani sunan na sallah, ya cika su, sannan ya kammala su, bai zo da su halfway ba. To wannan mutum za ce ya kyautata sallansa. Amma duk wanda yi ƙasa da aka, ba za a kira shi cikin masu kyautata sallah ba. Allah ya sa muna cikin masu kyautata ibadanmu. Malam sai ya ce wa ziyada, kuma a cikin shi zaka samu akwai me? Akwai ƙari akan basic requirement. Ka san komai na ibada akwai abin da ake ce ma basic requirement ɗin shi ko? Kun gane? Basic requirement na zaman ka musulmi shine kai sallah biyar a rana, kai azumi cikin watan Ramadan, kun gane? Ka fidda zakka, ka je aikin hajji. Can dama abu na farko shine ka ba da shaidawa cewa babu abin bautawa da gaske koma bayan Allah. To kaga wannan shine basic requirement. Kun fahimci maganar? Amma ziyada kuma fa, sai ka zo kana na filfili, sai ka tafi umra, sai ba zakka ba, sai ka fara ba da sadaka. Kaga yanzu na akwai ziyada kenan, akwai kyautatawa kenan. Matarka an ce ka ciyar da ita, babu inda aka ɗaura maka ka biya mata kuɗin tafiya, dole sai ka fita da ita an yi tafiya. Amma sai ka kyautata mata, sai ka ce zo mu tafi holiday. Kaga wannan kyautatawa ne. Ke ma da kike ta debate akan maganan dafa abinci, malamai suka ce ga fassaran da manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi wa ihsani a cikin hadithin da yake Sahih Muslim, hadithin Jibril. Al'amru thani, al'amari na biyu ƙarƙashin ihsani, ittiba'u hadi annabi sallallahu alaihi wasallam fi tilka al'ibada bi ada'iha bila ghuluwin wala tafritin. Al'amari na biyu kenan. Na farko kayi ikhlasi, shine kyautatawa ko? Kyautatawa ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Kayi ikhlasi, kayi domin Allah Madaukakin Sarki. Abu na biyu ihsani, na'am, ihsani. Abu na biyu shine me? Ittiba'u. Na farko shine ikhlas, kyautatawa, shine tsarkake niyya, kai domin Allah. Abu na biyu shine ittiba'u hadi annabi sallallahu alaihi wasallam, shine bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace da sunnar annabi wajen yin aikin nan. Yanzu duk yadda ka tsarkake niyyar ka kai abu domin Allah, wallahi wallahi idan wannan aikin ibadan ya saba ma yadda annabi ya yi shi, Allah bai buƙatar ikhlasinka. Da ko za ka zo ka yi aiki wanda ya dace da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan aikin, amma babu ikhlasi, Allah bai bukatan mutaba'a ɗinka. Sai ka haɗa ikhlasi da kuma mutaba'a, sai ka yi domin Allah, sannan sai ka yi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi yasa da aka zo sallah, Allah ya ce a yi sallah. To in ka tashi yin sallah, kai domin Allah. Yanzu kuma kaifiyar sallanka kuma ba yanda ka so ba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Yanzu ba za ka yi sallah ba sai yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. So muna da sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma annabi ya ce ku karɓi manasik na hajjin ku a wajena. To ba za ka yi aikin hajji ba sai yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji. Kun fahimci magana na? To wannan shine al'amru thani, ittiba'u hadi annabi sallallahu alaihi wasallam fi tilka al'ibada bi ada'iha bila ghuluwin Ba tare da mutum ya yi gulu'i ba. Kun san me ake ce ma gulu'i? Extremism. Extremism, ba tare da mutum ya wuce gona da iri ba, shine bila guluwin, babu extremism. Wajen yin sallah kakai extremism. Wala tafritin, taqsir kenan. Me tafrit? Laxity, shine ka yanke baka yi abu yanda ya kamata a yi ba. Wancan ka wuce gona da iri, wannan ma baka ko kamo hanyar ka yi shi yanda ya kamata a yi ba. Shi yasa cikin Qur'ani, aya na biyu, a sura na biyu, aya na 153 ko 43, Allah maɗaukaki sarki ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Domin haka ne muka sanya ku al'umma wasata, shine madaidaiciya, tsaka tsaki. Shine Alkalbi, Imam Alkalbi mufassir ne, a cikin tafsir na Imam al-Baghawi sai ke cewa bainal ghuluwi wa taqsir. Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ay bainal ghuluwi, between extremism, wuce gona da iri, wa taqsir, shine at-tafrit, laxity. Kai baka yin sallah yanda ya kamata a yi, kai lazily ka ke mata tsayuwan ma baka yi. Ka zo mutum zai yi sallah, an ce ya tsaya a sallarsa tsayuwa irin na sojoji. Kun fahimci maganar? Mutum ya tsaya a tsaye, mutum ya tsaya a tsaye ya yi sallah, mutum ya tsaya a tsaye ya yi sallah, ya yi Allahu Akbar, ya ɗaura hannunsa, ya tsaya haka yana kallon inda zai yi sujud. Kagan yana tsaye straight, sai fa wanda ya tsufa ko wanda yake da ciwon baya. Musulunci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko da mutum ya yi haka, kagan bainal guluwi wa tafrit. Guluwi anan sai mutum, misali, sai mutum ya zaƙe ya wuce yadda aka, yana haka, yana haka, kamar yadda ya zo a cikin athar Umar bin Khattab, ya ga wani aka yi fike dan wannan ba nan kushu yake ba, sauke kafaɗanka ka tsaya ka natsu a sallah. Ba ka san wani ustazu da an zo sallah ya je an yi haka alaji. A'a, bainal guluwi wal tafrit. Wani ko at tafrit, at taqsir kenan, sai ka gan shi ko ya zo yin sallan ma ya tsaya haka, yana ta haka. Wallahi ba kai ba ka gani mutum ya tsaya yana sallah yana haka, yana kalle kalle, yana Allahu akbar, sai kaga ya dan je haka yana haka. To kaga wannan tafrit kenan, baka zo da abin da ake buƙata ba. To wajen ruku'i yanzu nan me ake buƙata? Wato a cikin sallah sai da aka tabbatar cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi tsaka wannan a tsakiya suke a wajen sallah. Da aka tafi sallah yanzu nan, da aka zo maganar ruku'i, sai ka gan na hadithin na Aisha radiyallahu, sai mutum ya tafi ruku'i aka, ko ba hadithin ta ba, mutum ya tafi ruku'i, ko na Abu Huraira. A ruku'inka aka ce bayan ka ya daidaito ya zama parallel da ƙasa, sai fa wanda ya tsofa bai iya yi. Kullum muna faɗa, ko ba haka bane? Ko wanda yake da rashin lafiya a spinal cord ɗin shi, ko wani abu ya ji ciwo. Amma idan mutum da lafiyarsa, saboda addinin Musulunci duk abin da aka ce ka yi, in baka da ikon yin haka an sauke maka, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To a wajen ruku'i ina za mu samu guluwi yanzu nan, guluwi da kuma mai tafrit? Guluwi yanzu nan sai ka ga mutum ya yi haka, ya tafi kamar zai yi sujjada a ƙasa, kagan ya wuce gona da iri. Menene tafrit? Shine sai ka ga mutum ya yi haka, shi bai ma so ya yi abin da ya kamata. Kagan kullum sujjada kuma fa an ce a tafi sujjada, sai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya, sai ka ga mutum ka tafi sujjada haka, ka yi Allahu akbar, ka ba da space, kun gane, kafafuwanka komai. To menene guluwi a nan da kuma tafrit? Guluwi a nan shine mutum sai ya tafi haka, kuna gani wasu ai ko? Tafrit kuma sai ka ga mutum ya zo ya haka. Kun fahimci maganar? To ashe a komai na Musulunci, kamar yadda Alkalbi ya faɗa a cikin tafsir na Imam Bagawi ƙarƙashin wannan ayar na wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sai ce bainal guluwi wat taqsir. At taqsir bi ma'ana at tafrit, shine laxity. Allah ya sa mu gane.
Wa hadha yakunu fi kulli ibada wa mu'amala bihasbiha. Wannan kowane ibada da mutum zai yi da kuma duk wani mu'amala da za ka yi da mutane, to akwai ihsani a ciki. Ihsani kuma shine ka kyautata, ka yi domin Allah madaukakin sarki, kuma ka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Wa hadha yakunu fi kulli ibada wa mu'amala bihasbi. Wannan insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.